Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkamu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka sanar da ku cewa za mu kawo muku waɗanda suka yi nasara a cikin wannan gasa ta fitattun ƙarshen shekara, wanda ba a yanzu za ku san su ba, duk kun riga kun san su dama already. Mun gabatar muku da waɗanda suka yi nasara daga na ɗaya, na biyu har zuwa na 10. Sannan kuma waɗanda suka yi saurin yin comment ma duk mun gabatar muku da su. Yanzu wannan abin da za mu yi, za mu nuna yadda muka aika musu da saƙonsu ne, wanda mun wakilta wanda zai karɓar musu saƙonsu da yadda Allah. Sannan kuma baya ga wannan, akwai 'yan tambayoyi da na san kuna buƙatar yi wa limamin tsakar gida. To shi wannan wanda zai wakilci karɓar kyaututtukan zai ɗan yi 'yan tambayoyi a taƙaice, tunda ba mu da lokaci, amma za a ɗan yi tambayoyin a taƙaice mu ba ku amsar wasu abubuwa da kuke son sani, duk da ba za mu iya kwabarin komai da komai ba.
Masha Allah. To da farko dai, da ni da masu kallo da kuma sauraro za mu so mu san wane ne Umar Mai Sanyi.
Umar Mai Sanyi shine limamin tsakar gida, kuma shine Yaya Umar kamar yadda wasu suka sani ko kuma yadda wasu suke ce min.
Alhamdulillah.
An haife ni a garin Ɗanbatta, sannan na yi rayuwata a Badawa. Na yi karatuna a Badawa, sannan na yi secondary school ɗina a Tarauni. Daga nan na tsallaka Sa'adatu Rimi, inda na yi NCE ɗina a can. Daga nan sai na shiga harkar waƙoƙi cikin masana'antar ku kenan ta fim kenan. Wanda a lokacin na fara 'yan waƙoƙi sama-sama haka. Daga waƙoƙin, wanda waƙoƙin su ne ma suka kawo ni cikin wannan harka ta YouTube. Domin a lokacin na fara waƙoƙin ne ina ɗan saka su a YouTube kaɗan kaɗan. To sai dai kuma lokacin waƙoƙin ba su yi ƙarfi ba, ba su kankama ba. Wanda a lokacin duk lalibe ake, ana neman ina za a shiga. To da na fara waƙoƙin ina ɗan ɗora a YouTube, sai na fahimci ita kuma YouTube tana buƙatar content ne. Duk wani YouTube wanda yake content creator ma, ba ma sai YouTube yanzu, dan zan iya cewa lokacin ba content creator sosai. Yawanci sai ma 'yan Facebook, wanda kuma Facebook rubutu suka fi. Muka zo muka fara YouTube. TikTok ma lokacin bai yi, in ma ana yin TikTok lokacin bai zo arewa ba, gaskiya ba TikTok. So zan iya cewa mu ne farko farkon content creator. Ana saka, ba abin da ake sakawa a YouTube sai waƙoƙi da fina-finan ku. To sai muka zo, ni kuma na ɗan fara ɗora waƙoƙi na, sai kuma waƙoƙin ba su da yawa. Sai na ga kuma YouTube ɗin tana buƙatar yawwa a dinga saka abubuwa.
Kusan kullum
Kuma ni waƙoƙin ba su da yawa. Da na gama saka waƙoƙi na, sai nake tunanin me zan ba YouTube. Sai na fara idean ƙirƙirar labaran Kannywood, na fara sakawa. To daga labaran Kannywood ɗin ne kuma na ga shi ma sai ka jira wani abu ya faru. Sai na tsallaka kuma na fara karanta novel ɗin, musamman ganin yadda mata suna so. Zan iya cewa in ban zama na farko a wanda suka fara karatun novel ba, zan iya zama bai fi na biyu ba, za a sani dai a na uku ba gaskiya. So wanda 'yan tsakar gidan ne ma suka buƙaci haka: "Ya Umar, wannan yadda kake karanta labaran ka karanta mana novel." To daga haka sai na ga eh, ana karanta novel a YouTube, dan ina ji ba zan manta ba, One Arewa TV, wani YouTube channel One Arewa TV, shi na ga suna karanta novel a lokacin. To daga lokacin sai na fara.
To ai na ɗauka ma a labarin da ka bayar za ka sanar da mu cewa a ka karanci mass communication ne. Amma kuma sai na ji ka ce gaba ɗaya NCE holder ne kai.
Eh, to ai a NCE ɗin dama ɓangaren languages na karanta, English double major. To amma kuma ka san shi dama karatu da ya shafi ɓangaren yaruka dole zai taɓa abin da ya shafi literature. Wannan dalilin ya saka ɓangaren waƙan da ɓangaren karatun novel ɗin abubuwan suka zo min da sauƙi.
To masu kallo da sauraro, kar dai na cika ku da surutu, kamar yadda muka shirya domin gabatar muku da wannan shiri na fitattun ƙarshen shekara daga tashar Tsakar Gida. Alhamdulillah, akwai mutane da dama da suka lashe wannan gasa, kuma kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, tabbas yau za a ba wa kowa kyautarsa, kuma a matsayina na babban bako kuma ni ne zan wakilci karɓan wannan kyauta da aka samu. Da farko dai na san da ni da masu kallo akwai wasu tambayoyi wanda na san yanzu masu kallo da sauraro su kansu sun ƙosa ko kuma suna neman damar da za su maka irin waɗannan tambayoyi. Haka zalika mun shirya tsaf domin gabatar da wannan tambayoyin, kuma muna fatan Umar Mai Sanyi, wato Yaya Umar, kuma limamin tsakar gida. To da farko dai za mu so da ni da masu kallo ko masu sauraro za mu so mu ji menene makasudin wannan shiri da ka shirya na fitattun ƙarshen shekara na tashar Tsakar Gida.
Ok, mun shirya wannan gasa ta fitattun ƙarshen shekara don mu ƙara kyautata alaƙa tsakaninmu da waɗanda suke ba mu littattafan muke karantawa, da su marubutan kenan, da kuma su audience da suke sauraron mu. Wanda wannan dalilin ya saka bayan mun ce gasar za mu yi ta ne akan marubuta, sai muka ga kuma ba za mu yi tuya mu manta da albasa ba. Sai muka saka su ma masu sauraron, akwai wani ɓangare na gasar da su ma muka saka musu, su ma suna cikin waɗanda za su karɓi kyauta insha Allah.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, ko kuma in ce mabiyan wannan shiri, Kun ji kowa dai za a bashi damarsa, su marubuta da damarsa da damarsu kuma da damar ku. To tambaya ta biyu kuma za mu iya cewa wace nasara aka samu tun lokacin da ka fara karanta wayannan labaran?
To babban nasarar da muka samu, zan iya danganta ta da yanda mutane suke karɓa al'amarin. Duk abin da kake don mutane, to za ka so ka ga cewa mutane suna nuna abin yana isa gare su. Kana yi ne don ka taɓa zuciyar mutane, ka saka musu wani abu da zai zama yana da impact a rayuwarsu. So muna samu daga feedback ɗin da suke yi, wanda kusan kullum addu'a suke nan da fatan alkhairi, da kuma yanda suke kai akwai wanda da dama suke gaya mana cewa a littafi kaza na samu wani abu da ya warware min wata matsala ta. Saboda za ka ga abu ne yana kama da rayuwar wani. To saƙon namu yana isa, yana taya marubutan isar da saƙonsu inda ya kamata. Saboda akwai wanda ba za su iya samun rubutun littafin su karanta ba, amma za su saurara.
Amma za su
Kuma saƙon da marubuciyar take son ta isar, mun taimaka mata wajen isar da shi ga masu sauraro.
To masha Allahu. To na san dai a rayuwa, ko kuma in ce rayuwar duniya gabaki ɗaya, ko kuma rayuwar ɗan adam, abu biyu ne. Akwai nasara, akwai kuma ƙalubale. To wani ƙalubale ka samu tun lokacin da ka fara karanta littattafai ko kuma labarai a wannan tasha ta Tsakar Gida?
Rayuwa ba abin da za ka yi ka ce babu ƙalubale. To ƙalubale, in ka cire na kayan aiki, ba zan ce ina da wani ƙalubale ba wanda za ka iya samun tangarɗar na'ura. Wani lokacin 'yan masu sauraro suna ta jiran ka ba su labari ka kasa ba su, saboda wani abin ya fi ƙarfinka. Kana so ka yi amma ka yi iyakacin bakin ƙoƙarinka amma abu bai yiwu ba. To in ban da wannan ba zan iya cewa tunda ban taɓa samun saɓani da wata marubuciya ba. Dama ba ma karanta littafin sai da yardar su.
Eh.
To kaga zan iya cewa ni dai ina ganin social media, zan iya cewa ina ɗaya daga cikin waɗanda zan ce ba a zagin sa. Ba don kuma ban yi abin zagin ba, amma soyayyar da 'yan tsakar gida suke mun, duk abin da na yi kamar daidai ne.
Allah sarki. Eh.
Ban taɓa duba comment section na ji an kutuntuma min irin ashar ɗin nan da ake a social media ba, sai dai yabo.
Alhamdulillah. Allah.
Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, muna jin daɗin abin da kake kawowa, ya fa yarda. To saboda haka ƙalubalen gaskiya da sauƙi. Amma a cikin shirin shi kuma ƙalubalen da na samu ba komai ba ne illa wata ɗan tangarɗa da aka samu na yanda muka tsara shirin cewa za a ba wa waɗanda suka fi yin comment mai ma'ana. Sai lokaci ya ƙure mana mun kasa tantance waye comment ɗin sai fi ma'ana.
Ba isasshen lokaci.
Wanda dole sai da na fito na ba su haƙuri na ce za mu ba waɗanda suka fi daɗewa a tsakar gida suna yi mana comment.
Eh.
Waɗanda suke comment mafi yawa.
Mm.
To a nan an samu waɗanda ba su ji daɗin hakan ba, kuma mun ba su haƙuri.
Allah sarki.
To wannan shine kawai ƙalubalen da za mu iya cewa mun fuskanta.
Eh. To mabiya masu sauraro, masu kallo, kun ji dai magana daga bakin mai ita aka ce tafi daɗi. Ana neman afuwa ga wanda aka ɓatawa, wanda kuma aka daɗaɗawa sai a ci gaba da bibiya. Su ma wanda aka ɓata su yi haƙuri a ci gaba da bibiya, insha Allahu yau da gobe za a faranta wa juna. To ga wata tambaya kuma muke cewa yaushe ka fara karanta labarai?
To na fara karanta labaran nan tun shekarar gaba ɗaya dai na fara harkar YouTube shekarar 2018. Eh, 2018 na fara, wanda a 2019 kuma na fara karanta novel. Zan iya cewa farkon 2019, ina jin ba January to February, I think in ba January ba ne February, wanda ba zan iya hattara ba. Tunda muna cikin yi ne 'yan tsakar gidan su suka fara kawo shawarar, "Yaya Umar, ka karanta mana littafi. Yaya Umar, ka saka mana novel." To daga haka na fara tunanin to ya zan yi karatu novel ɗin. Na saba karanta labaran Kannywood ɗan short na gama. To wannan kuma littafi ne sai ka yi shi kusan minti 20 20 da wani abu.
Eh, wannan
To haka dai aka zo aka fara dai dan dai kai musu abin da ransu yake so. To kuma sai ya zama da cewa yanzu shine ƙarfin ma tashoshin.
Sun karɓa.
Eh, sun karɓa, su ne ƙarfin tashoshin.
To masha Allahu. Sai kuma wata tambaya wanda na san masu kallo da sauraro ku kanku kun matsu a zo wannan ɓangaren, ko kuma in ce ku kanku kun matsu ku ji amsar wannan tambayar da zan kawo wa Yaya Umar kuma limamin Tsakar Gida. Wani labari ne ka karanta kai kanka a matsayinka na makarancin labarai kuma labarin ya fi burge ka, ya fi kwanta maka a rai?
To kamar yadda kai tambayar, zan baka guda biyu. Na farko da wanda ya fi burge ni tun da na fara karanta novel, da kuma wanda ya fi burge ni a cikin wannan shirin. Da wanda zan ce tunda su 'yan tsakar gida su suka yi voting ɗin, su suka zaɓi labarin da ya fi.
Na gane.
To amma duk sauran marubuta su sani cewa sai da na tantance duk labaransu sun burge ni, amma an ce wanda ya fi burge ni to zan faɗa. Labarin da ya fi burge ni tun da na fara karanta novel shine labarin, shi sunansa ma ba shi da daɗi gaskiya, saboda mafi akasari sun zo ne ma don jin cewa kamar ko don a lokacin akwai wanda suke karanta labaran batsa marasa daɗin ji, sun zata labari ne da za a ji batsa tsantsagwaro a ciki, saboda sunan labarin Kwarata.
Wanda Jamila Musa ta rubuta. Jamila Musa, an ban manta sunan marubuciyar ba. Kwarata kamar jam'u ne na kwarto. Ai kwarto namiji, to taron su za a ce kwarata.
Na gane. Kwarata da yawa.
Eh, to an ji an ce labari kwarata, to mutane suka abin nan, to labarin an shimfiɗa shi ne da duk wanda ya saurari labarin sai ya taɓa shi gaskiya. To wannan labarin yana irin consuming ɗinka ne, ka ji an kai ka wata duniya ana rayuwar da kai a ciki. Musamman ƙalubalen da ita jarumin labarin ta fuskanta, wanda tun a farkon labarin ma ta fara labarin ne daga kawai an daɗe amma labarin bai fita daga kaina ba. Daga fallatsa mata ruwa a mota ta mai rashin kunya ya sace ta je gida ya mata fyaɗe. To jarumin labarin kenan Dukku, ina jin Dukku in ban manta ba sunan jarumin. Ita kuma mai sunanta ma na manta sunanta, ya jarumin labarin. To wannan labarin ya taɓa ni sosai gaskiya, na ji daɗin labarin, wanda kuma bayan shi akwai wanda da dama, to amma yanzu shi ya fara zuwa kaina wanda zan ce a tarihi ina jin musamman wasu ma da dama sun shigo tashar ne sanadiyar labarin, saboda a lokacin da nake karanta labarin irin cunkoson da aka dinga yi wajen shiga tashar abin zai baka mamaki. In na ce da mai biye masa to sai Damata, wanda shi kuma Damata zan ce shi ya fara bani ma recognition. Ina yin karatun kaɗan kaɗan sai da na fara karanta Damata ma sannan wasu ma suka san cewa ana karanta novel a tashar Tsakar Gida. To a cikin kuma shirin, labarin da ya fi burge ni a cikin shi wannan shirin na fitattun ƙarshen shekara bai samu nasara ba. Waɗanda suka yi nasara su yi haƙuri, ban ce an abin nan ba, su 'yan Tsakar Gida dama an ce shan koko ɗaukar rai.
Haka ne.
Su 'yan Tsakar Gida su suka zaɓa saboda an ba su dama duk labarin da ya fi burge su wanda suka fi wa like shi ya ci gasa. To amma ni a lokacin da nake karatun, labarin da na fi jin ya taɓa ni shi bai samu nasara ba. Labarin wata marubuciya Sadnab, Saƙar Gizo. Asali ko cikin ina ga na yanzu na huɗu ne ko na biyar I think. Wallahi labarin ya zo da wani labari na cin amana da yanda ta saƙa zaren labarin, yanda ƙawa ta ci amanar ƙawarta akan neman kuɗi, lallai sai sun yi kuɗi. Abin ya matuƙar bani mamaki da labarin nan bai samu nasara ba. Kuma marubuciyar babban marubuciya ce fa. To dama shi yasa aka ce lamari na gasa. In aka ce gasa ce to sai wanda Allah ya sa rabansa ne shine zai ci.
To masha Allahu. Masu kallo da sauraro, kun je ji labarin da shi kanshi makaranti, ba wai dan labaran da ya karanta duka ba su kwanta masa ba ko kuma ba su burge shi ba, duka yana so kuma duka sun burge shi, amma dai wanda ya fi kwanta masa a rai shine ya sanar da mu yanzu. To bayan wannan kuma wani labari ne duk a cikin labaran da ka karanta ko kuma littattafan da ka karanta, wanne ne kuma ya fi baka wahala?
So labarin da ya fi bani wahala, tunda wannan na raba shi ma zan raba maka daga sanda na fara karatun novel zuwa yanzu da kuma a cikin shi wannan shiri. Labarin da ya fi bani wahala a karatun novel shine labarin wata marubuciya Khalisat Haidar. Nihad ina jin sunansa in ban manta ba. So me abin da ya sa labarin ya ban wahala, marubuciyar Baturiya ce, irin tana yi tana tsalma turanci haka, kuma irin da sosai take tsalmawa, ba wai irin kaɗan kaɗan ba. Za ka ga duk bayan layi ɗaya, biyu, uku, in dai aka ce 'yan boko ne suka haɗu, in aka ce iyaye ne a cikin gida ko da to za a yi Hausa zalla, amma in dai aka ce ɗan boko ne wanda ya je makaranta to za ka ji turanci ya yi yawa a cikin labarin. To na saba karanta labari zi Hausa kawai ana abin da sosai, na zuwan nan sai ya zama na turancin ya yi yawan da dole sai ka faɗi kuma kalmomin turancin, ba yarenka ba ne amma sai ka faɗi kalmomin turancin yanda yauwa, musamman kuma kai karatu kake da sauri, ba wai kai ne kake magana ka nutsu ka ce bari ka ce kaza ba, a'a no, kana cikin karatu ne sai kai tuntuɓe da kalmar. To dole sai da ta saka na dinga su 'yan Tsakar Gidan suka fara ƙorafi akan wasu ba sa fa jin fa turancin nan. Duk da ina ƙoƙarin karanta musu turancin, to suna cewa ba fa sa jin turancin nan, ya Umar turanci yayi yawa kaza kaza. Dole ya zama sai ina fassarawa. Wani lokacin ma in ta saka wata ƙatuwar kalmar da ni kaina duk da English na karanta, amma sai in ga wannan kalmar yau na fara ganin ta tunda ban haddace dictionary ba. To dole sai na je na yi nemo ma'anarta sannan in fassara musu. To a cikin gasar kuma labarin da ya fi bani wahala a cikin gasar shine labarin da ya nasara a cikin gasar. Saboda da farko ma wani sa'in ina cikin karatun ma wallahi sai na matsa daga gaban kyamara ma na yi dariya. Sannan zan zo in ci gaba da labarin, saboda yanda labarin ya matuƙar ba da dariya, sannan kuma da yanda ya ban wahala wajen ƙoƙarin zama jarumin cikin labarin.
To me yasa?
Saboda shi jarumin cikin labarin an tsara cewa baƙin Balarabe ne ya yi bleaching ya zama Bature. Ya zama Balarabe zan ce kenan, tunda Larabawa farare ne, ya sai man bleaching ya zama fari, ya sa gemun ƙarya. Ya sa gemun ƙarya, ya je yana son zai damfari mutane, mutanen ƙauye. To yana maganarsa irin Hausar Larabci. Dole sai ka maƙale maƙogwaronka ka yi kamar yadda yake yi yauwa.
Kamar
To kuma ni ba comedian ba, sai ya zama abin yana ban wahala. Na saba karanta labari shi kawai in Wuce yanda namiji yake magana, yanda za ka ɗan kashe murya kai yanda mace take magana. To wannan shi kuma wai sai ya zo da wani sabon abu cewa sai ka yi yanda yawwa Ustaz ya ka maƙale murya.
Ka juya kamar Balarabe.
To a tunanina ma na yi tunanin wannan zai ba labarin matsala. Tunda ni ban tunanin na ba da abin da ya kamata ba. To kuma Allah da ikonsa, yadda labarin yake da abin dariya a cikinsa, sai ya zama da cewa shi ya zama na ɗaya ma a cikin wannan gasa.
To amma Umar Mai Sanyi, a ƙarshe kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan, in na fahimci abin da kake so ka ce.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, dan marubuciyar ta yi ƙoƙari sosai wajen yin labarin da bayan da za a karanta labarin nan ka gama baka yi dariya ba.
To ga wata tambaya kuma, kusan zan ce ya ake muke ji kana karatun labari sai mu dinga ji tamkar labarin dama ko ka haddace labarin ne ko kuma dama labarin a kanka ma ya faru.
To wannan zan ce yau da gobe ne. Yau da gobe yanda aka, kamar yadda na gaya maka cewa abin ya faro tsawon shekara 8 ko 7. To ana ta yi, ana ta yi, dole a samu gogewa. Wanda dole ne ka koya wa kanka cewa tsakanin idonka da zuciyarka da ƙwaƙwalwarka suna da wata alaƙa. Na kana ganin sentence ka fasa shi a cikin zuciyarka ya kai ƙwaƙwalwarka, ya zama da cewa za ka faɗi maganar ne kamar dama tana cikin kanka. To wannan yau da goben shi ya saka aka samu kyakkyawar alaƙa tsakanin idon da ƙwaƙwalwar da zuciya. Sai ya zama da cewa in ana karatun za ka kamar abin nan. Sannan baya ga haka akwai editing. Yanda masu editing suke, dole za a samu 'yan kurakuran da ba za a rasa ba. In ka samu kuskure wani guri ka faɗa ba daidai ba, ko wata kalmar ka faɗe ta ka maimaita saboda ka ji baka faɗe ta yanda ya kamata ba, to mai editing shine zai zo ya gyaggyara wa'innan kurakuran. Wanda ku kuma a fim yanda kuke yi, ai na ga haka ake, za a ce cut, action, inda aka yi kuskure inda aka yi kuskure za a ɗan tsaya a gyara.
A gyara. Eh. To za dai ka buɗe mana aiki kenan mu ma.
To mai editing kuma shi shine aikin sa ya ciccire duk wa'innan kurakuran a jera ya tafi smooth.
Eh. A gyara.
To wannan shine insha Allah.
Eh. Alhamdulillah, masu kallo da sauraro, da fatan kuna nishaɗantuwa da wannan shiri da muka kawo muku a karo na farko da kuka fara ganin mai gabatar da shiri ko kuma mai karanta labarai a tashar Tsakar Gida ya fito yau ido da ido, wato gashi a zahiri. Da fatan kuma za a ci gaba da bibiyar wannan tasha domin a ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu zuwa nan gaba. Ga wata tambaya kuma muke cewa menene burinka da kuma fatan ka game da wannan shirin?
Babban burina ga wannan shirin shine ina so ya zama kamar wani allon rantsuwa ga marubuta. Ya zama da cewa duk wata marubuciya tana burin, ya zama da duk wata marubuciya tana burin a ce yau ta samu ko award ko certificate na cewa ta ma fafata a gasar fitattun ƙarshen shekara. Kamar yadda ku 'yan fim kuke irin ƙoƙarin ganin cewa a tarihin aikinka ka samu AMA Award ne ko something like, in na riƙe sunan, kamar akwai AMA Award, akwai su Pandora Award ko wane ne yauwa. Sannan mawaƙan kudu da Turawa ina ga suna Grammy, ana son in ka cika kai mawaƙi ne a ce kana da Grammy. To ina so marubuta ya zama na cewa su dinga jin cewa in kin cika marubuciya a ce kina, ya zama na cewa kin taɓa mallakar ko certificate ko kuma award ma na fitattun ƙarshen shekara. Burina ya zama na cewa yanda kowane entertainment category yana da award ɗin da ake fitar masa, to ban in ka cire Hikayata, shi kuma Hikayata ba aikinsa suke ba da ba na BBC Hausa, ya zama gutsatsarin labarai ake turawa, amma wannan ya zama project ɗin da kai yauwa shi kai shiga da shi yauwa kuma ka ci award da shi.
Ka samu kambun.
Saɓanin a ce kawai wancan da kawai ɗan abin da ka shiga da shi ma ba za ka iya wani aikin da shi ba, amma shi wannan ka yi ci gasa da shi kuma an je za a same shi a cikin littattafanka, a cikin sauran website ɗin da suke kai rubutunsu irin su Arewa, kan musu talla ko akwai website da suke ta talla yau, to sauran wasu wuraren da suke, ya zama na cewa aikinsu ne na kansu wanda da shi suke tutiya suna taƙama kuma sun samu alheri da shi, za a same su a sauran wuraren da suke saka littattafansu, sannan kuma sun samu award da shi.
To Umar Mai Sanyi, ko kuma in ce Yaya Umar, ko kuma in ce dai in kira ka da sunan da masu mabiyanmu suka fi kiranka da shi, wato Limamin Tsakar Gida. Wani fata kake yi wa masoyanka masu kallon mu da kuma sauraron mu a halin yanzu, ma'ana mabiya wannan tasha ta Tsakar Gida, wani fata kake musu?
Fatan da zan yi wa 'yan tashar Tsakar Gida shine sai dai in musu fatan alkhairi kamar yadda suke yi min ba gajiyawa. Ko da yaushe ina ganin comment ɗinsa, ya Allah ya saka da alkhairi, Larabawa suke jazakallahu khair, gashi nan har da masu yi da Turanci kowa yana comment. So Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, Allah kuma ya bani ikon ci gaba da ƙayatar da su da kuma kawo musu labaran da za su nishaɗantar da su da yadda Allah.
To alhamdulillah. To kuma ya ɓangaren social media handles ɗinka, ya kake yi kuma da masoya nan kuma? Wace dama za ka ba su? Ka san akwai wanda suna so ko chatting ko waya ko ma ku haɗa ka face to face, akwai, na san akwai da yawa. To wace dama za ka ba su su kuma?
Eh gaskiya, eh to babbar dama ai 'yan Tsakar Gida suna tare da Yaya Umar ɗinsu. Ko da yaushe zan iya cewa kaso mafi yawa suna da numbers number ta, musamman Main number ta, wanda tun sama da shekara 8 ɗin da na fara. Dalili zai kama don akwai shirin ma da na yi kwanaki a shekarun baya, Sirrin Zuciya, wanda number tawa na ba su suke aiko min da labaransu na kansu muke karantawa. Wanda su da kansu suka dinga damuna a ci gaba da Sirrin Zuciya. To kuma shi ƙalubalen da ake fuskanta a shirin ya yi yawa saboda mun samu wanda suke ƙirƙirar labaran ƙarya. Wanda kai da kanka kana karanta labarin zaka ga na ƙarya ne, kuma za a turo maka ga wannan karatun Nobel da ka dama shi kake yi yana gaban ka, to kuma an turo ma labarai sun kai wajen guda 30, 40, 50.
Ka san
Wani kana karanta ka san mutum ya ƙirƙira ne dan dai a ce shi ma ya rubuto abin da ya faru a Tsakar Gida. To suna da namba ta, akwai da dama ba zan ce kowa na da namba ta ba, amma akwai da dama wanda suke da namba ta, kuma muna gaisawa, ana zumunci manya. To akwai manyan mutane wasu a ƙasashe da dama waɗanda wasu manya ne ma sun girme ni, wanda ina mamakin ma yanda suke zama suna sauraron shirin.
Allah.
Sun ɗauke ni kamar ɗa, za a gaisa, za a yi mutunci, wanda kai har a 'yan matan ma akwai wacce mun yi soyayya ma da ita. Ba zan iya cewa wai guda ɗaya ce, ita kaɗai ce muka yi soyayya da ita gaskiya. Ban taɓa soyayya da 'yar Tsakar Gida ba sai a kanta, amma kuma tun farkon sanda na fara karatun muka haɗu da ita, wanda Allah ne kawai yayi ba zan aure ta ba ma.
Eh. Eh. Eh.
Dan magana ta yi nisa, yanzu ba ma tare.
To daga baya an rabu kenan. Eh.
Eh, ba ma tare. Allah bai yi za a aure ta ba. Mun yi soyayya na tsawon shekara kusan 5 muna tare da ita. To har iyaye sun shiga cikin magana ma, iyaye sun fara magana, to kuma ka san abin da Allah ya riga ya hukunta, Allah ya yi. Kuma abin da zai baka mamaki ba, ban taɓa haɗuwa da ita ba. Ban taɓa ganin ta ba, ban ya amma ina waya da mahaifiyarta, tana waya da tawa mahaifiyar, tana yi da babanmu, sannan har iyayenmu ma sun fara magana, ana shirin yadda za a zo a gudanar da al'amuran.
Haka tsawon shekara 5.
To kuma da ke lamari ne da Allah ya riga ya tsara, sai Allah ya sa kuma abin ba bai yiwu ba.
Eh. Masha Allah. To masha Allah, masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muke ƙoƙarin naɗa tabarmar wannan shiri, da fatan za a ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Tsakar Gida domin a ci gaba da jin labarai ko kuma a ci gaba da samun abubuwan da za su sa nishaɗi kuma su ɗebe kewa, wani lokacin ma su kawo abubuwan da za ga mutum a dalilin labarin da ya karanta, kamar yadda mai gabatarwa ko kuma makarancin wannan labarai ya faɗa, mutum kaga yana da wani hali irin wannan kuma a ƙarshe ya zo ya canja halinsa. To a daidai wannan lokacin dai za mu tsallaka ɗaya ɓangaren, ko kuma in ce za mu faɗa ɗaya zauren domin mu gabatar da kyaututtuka, ma'ana waɗanda suka yi nasara a wannan gasa ta ƙarshen shekara, za mu gabatar musu da kyaututtukansu insha Allah.
Masu kallon na san sun ƙosa da son ganin cewa wace kyauta aka ba da, tunda sun san dai me aka ce price, amma kuma na ɗan saka ɗan hotuna na wasu kyaututtukan bayan abin da suka sani.
Alhamdulillah.
So yanzu za mu nuna bayan abin da muka saka na za mu ba su me suka ƙara samu na ƙarin tagomashi insha Allah.